Daga yaushe ne zuwa yaushe arrabi' yake? Shine in ka duba za ka ga ya baka wayannan kwanakin. Bari in sake maimaitawa. Kaga shi Harun Yabis shine menene? Abun zafi da bushi ko? Harun Yabis shine mene? A ɗabi'a na safrawi ko? Safrawi ne shi. Yana farawa daga 20 ga wata zuwa ƙarshen September yake farawa. Shi kuma Harun Raɗabun ɗabi'an jini ko? Shi kuma shi ne yake farawa daga 21 ga watan March zuwa ƙarshen June. Sannan balgam, majina kenan ko? Shi ne wanda yake farawa daga 22 ga watan shi June ɗin zuwa 21 ga watan March. Sannan sai shi saudawi ɗin, shi kuma shi yake farawa daga 21 ga watan September zuwa 21 ga watan Disamba. Haka abun yake. Kuma za ka samu juyawan in zai juya, za ka ga juyawan ɗan kaɗan ne, ba wani juyawa ba ne wanda yake mai yawa. Yawwa. Kuma ka ga shi duka a cututtukan za ka samu wanda suka fi tsananin hatsari, wanda kuma yawancin duk ciwukan mutane za ka samu safra ne. Yellow, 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 na yellow ruwa ya fi tsanani, mun fi cin karo da shi. Ba kowa ba ne ya cika samun matsalan balgam, wannan dam da sauransu. Amma safra, duk wanda ya zo, ka ga malaria cuta ce safrawi, typhoid malaria ce, cuta ce safrawi, ciwon hanta ciwo ne safrawi, a ce ƙila akwai tsakuwa a cikin miraran shi, matsarmaman shi ko gallbladder stone, shi ma duk za ka sa shi safrawi ne. Ka gane? Akwai abubuwa da yawa za ka yi ta ɗauko su safrawi ne. Ya za ka gane safrawi? Mun faɗi ko? Shi ne akwai wasu alamu da za su rinƙa baka, kuma an faɗi alamun. To sai ka ɗauko musahhilat nasu yadda za ka yi ka warkar da su. Haka za ka samu juyawan ba wani juyawa ba ne na can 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 can. Ƙila ba ya wuce 'yan kwanaki ko wata ɗaya. Na'am.
Assalamu alaikum. Akaramakallahu, kamar yadda aka yi bayanai na ɗabi'a ɗin nan, wani lokaci mutum zai yi zazzaɓi yadda aka faɗa, zai zamana yana kakkarwa. Wani lokaci kuma zazzaɓin nashi ana sanyi amma yana haɗa zufa. To ya danganci mutum zuwa mutum ne ko nau'in ita zazzaɓin ne? Sannan kuma akaramakallahu, tambaya na biyu, yadda ka kawo waɗannan abubuwan da kuma hadisin Annabi da ya ce habbatu sauda shifa'un min kulli da. Kowane cuta ne ake amfani da habbatu sauda ɗin, ko nan ma sai an dubi yanayi na ita cuta ɗin?
Gaskiya ne. To malam ya yi tambaya guda biyu. Wani za ka ga yana zazzaɓi, amma sai ka ga jikin shi sanyi, amma kuma yana fitar da zufa. Ya kamata in yana jin zafi ne, sai kuma ya rinƙa ganin zufa a jikin shi, amma shi sanyi ne amma kuma yana fidda zufa. Ko? Wani ma bari in ƙara maka, in ka taɓa daga nan ɗin shi zuwa nan sai ka ji sanyi, amma daga nan zuwa nan zafi za ka ji. Da ana samun haka ko? To, amsanka shine daga mutum zuwa mutum ne. Ya danganci yanayin wannan mazaj ɗin da ake magana. Ka fahimta? Idan mazaj nashi balgam ne, to dole in yana zazzaɓin za ka samu sanyi ne jikin shi zai rinƙa yi. Ko da ka ga yana wannan zufan, amma dai zafi ba zai zo ba, sai dai ya ta zufa kawai, kuma yana kaɗuwa, saboda buruda ce tafi ƙarfin harara a jikinsa, abun yake faruwa. In kuma ka ga yana, to kuma za ka ga yana jin zafi kuma za ka ga ba zufan. Ya kamata in yana jin zafin kuma sai ya rinƙa haɗawa da zufa, sai ka ga babu zufa. Haka ne? Shi kuma harara ce ta rinjayi ruɗuba da menene buruda a jikin shi, sai ya koma yana jin abun nan. Sai na biyu, habbatu sauda shifa'un min kulli da. Wallahi ba lokaci ne. Ai dama mun so mu ɗauko irin su habbatu sauda shifa'un min kulli da.
Me habbatu sauda take, me ba ta yi, me cutarwanta, me amfaninta. Domin duk abin da ka gani dole za ka samu ga inda yake amfani, ga inda baya amfani. Ko irin su alkam'atu min almanni, irin su zaitun, ko manzo Allah ya ce ku ci zaitun ku shafa mansa. Ga sunan dai abubuwa irin su dabino, irin su ruman, duka an yi magana a kansu. To amma habbatu sauda shi sun ce sinadari ne. Akwai magunguna, akwai abubuwan da a cikin shi wannan littafin duk za ka ga ire-iren wannan. Akwai abubuwan da su sinadari ne, sai in za ka haɗa magani ne, in ka haɗa, ka haɗa, ka haɗa, sai ka ɗauko su ka saka. Sun ce habbatu sauda shi daga cikin aikin shi, baiwan da Allah ya wa wannan ƙwayar, shine yana nuna wa magani inda zai je ya aiki. Duk inda ya kamata ya je ya aiki, to habbatu sauda tana nuna inda ya kamata a je a yi. Na farko kenan. Sannan kuma da gaske ne shifa'un min kulli da, waraka ce daga kowace cuta, illal maut ko illal haram, ko tsufa ko mutuwa, su dama wannan ciwuka ne da ba su da magani. To yanzu kawai abin da ya rage shine a cuta kaza manta zan yi amfani da shi ko gari. Idan gari zan yi amfani da shi, yaya quantity shi yake? Kaga abin da yake cutan masu gargajiya shine quantity, ba a measuring wurin gwada abu. Kawai in, saboda haka ya faru da ƙanin abokina, yana ciwon ciki. Tunda ciwon ciki iri-iri ne. Ciwon cikin da ya fi tsanani ta nan ta sama gefen dama yana nuna akwai matsala a hanta, saboda hantan tana wajen. Ban manta, ina jin ɗaci ɗan Darazo ya bashi a nan tsohon kasuwa. Ya sha ya kai wurin rabin kwanon sha, ya ce maza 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 ya je ya jiƙa. Ko minti 30 ba a yi ba, ya mutu. Saboda ai kaga matsala ce ta case ne na ɗaci, kuma ya zo ya ƙara mai ɗaci. Ɗacin ya je ya kashe shi, ya je fata-fata da hantan shi da sauransu. Kuma abin da muke da ɗan rashin hankali kaɗan a kansa shine idan aka baka abu, in dai magani ne ba na asibiti ba. In asibiti ne ga mutum ya yi sauri ya karɓa, za ka ga an baka ƴar ƙwaya ɗan ƴar ƙarama a ce ka sake ɓalla ta gida biyu ka sha, kuma ka samu abin da kake so na waraka. Amma in aka baka na gargajiya aka ce ka ɗan ɗebi ɗan wannan, kai ni hambuɗa zan yi, ni zan sha wannan ne zai mun amfani abun nan. Kaga akwai rashin hankali a ciki. Shi da ya baka ƙila ya san me ya baka. In ya wuce wannan adadin cutar da kai zai yi. Don haka iya wannan ɗin kawai ake so ka sha ya amfani. Don haka habbatu sauda waraka ce daga kowace cuta. Amma ya kamata sai ka je ka yi bincike akan ita habbatu sauda ɗin. Da wace cuta da, amma tana shiga kowane irin ciwo, kowane irin ciwo za ka iya sawa. Sannan kuma sun ce ba a shan habbatu sauda garin haka kawai lafiyanka ƙalau ka dinga yawan shan shi. Zai iya haifar maka da ciwo shi kuma. Amma mansa shi kuma in kana amfani da shi ko da lafiyanka ƙalau, shi kuma yana ba garkuwan jiki ƙarfi da kuma kashe wasu ƙwayoyin cututtuka da kuma sama wa jiki rigakafi. Man, alal aƙal sun ce ɗan irin ɗan teaspoon ɗin nan a cikin ruwan ɗumi yana wannan abu nan ne. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam.
Ana son ƙarin bayani akan kamar wanda ke tambaya akan maganin ulcer ɗin da sassaƙen tsamiya. Sai an sassaƙo, in an samu sassaƙen tsamiya ko, za a daka a tankaɗe. Sai a dinga haɗa da zuma. To kamar sha ɗin, da wani lokaci za a dinga sha ko kuma da wani lokaci kuma ake so za a sha?
Na'am. To, bari in ɗan dawo baya kaɗan. Mun yi maganan ulcer dama jiya, mun ce ulcer kashi, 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 kashi ne. Akwai irin su gastric ulcer, akwai irin su duodenal ulcer, akwai irin su wanda suke kiran shi peptic ulcer, akwai wanda suke kiran shi qurhatul ma'ida isna ashara. Shi wani hanji ne wanda ya taso daga nan sama, shi a can sama yake.
Wanda shi ne ya fi damun mu, qurhatul ma'ida isna ashar. Ban san sunan shi ba ne da Turanci dai, haka dai ni ne ake faɗa masa, amma dai na san shi. To, duk waɗannan nau'uka, akwai kuma stress ulcer. Eh, kuma ma stress ɗin yana haifar da ulcer. An gane? To, akwai, saboda ina so in baka, in ba da ma, domin na faɗa ka ga ƙila wani zai je ya gwada. Akwai wasu symptoms da su ulcer suke bayarwa daban-daban, sai ka gane wanne ne naka a ciki. Akwai ulcer da kawai cikinka ne zai ta kumbura da gyatsa da yawan fidda iska. Kawai abu, ba kuma basir kake ba, ulcer ce. Gyatsan nan in ka ji tsananin yunwa sai ka yi ta gyatsa. In ka ci abinci ma kya, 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 ko da cikin bai kumbura ba, amma dai za ka yi ta gyatsa. Kaga gas yana taruwa a cikinka kenan. Akwai kuma asbab da yake jawowa shi gas ɗin ya taru, amma ba lokaci ne gaskiya. Amma dai in dai wannan alaman ne, sai kuma abin da zai baka shine symptoms na ciwon kai. Dama shi ciwon kai, Ibn al-Qayyim yake cewa ciwon kai sun kai wurin guda 30 da wani abu haka ya kawo a Ɗibbun Nabawi, iri, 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 iri. Amma ciwon kai galiban symptom ne, yana karanta maka cewa akwai wani baƙon abu a jikinka, alama yake baka. Akwai wani baƙon abu da ya shiga jiki ko yake faruwa a jikinka, don haka sai ka fara ciwon kai. To, shi akwai abin da kaga in wannan ne, kaga ba za ka sha wancan ba. Shi idan wancan ne, bari in faɗe shi, ƙila wasu sun san shi, wasu ba su sani ba, tunda abu ne, akwai abin da ake cewa yansun. Yansun. Akwai abin da ake kira karawiya, karawai suke kiran shi. Yansun kuma menene suke kiran shi da Turanci? So, duk muna da su, kana shiga tsohuwar kasuwa nan duk za ka, eh?
Ananis.
Analis.
Ananis.
Ananis. Sannan akwai kamun. Wayannan abubuwan su ne ya fi cancanta ka niƙe su su koma gari. Kana zuba su a ruwa kana sha, to zai rinƙa sauƙar da wannan gas ɗin. Sannan ulcer za ta tafi. Da safe, da rana, da yamma a ɗan ruwa haka, ba kuma ruwa mai zafi ba. Ruwa mai ɗumi. Saboda Dawudul Antaki a farkon littafin shi duk ya yi magana akan ba kowane ciwo ba ne ake shan maganin shi da zafi. Akwai wanda jiƙawa za ka yi, akwai wanda ɗumamawa za ka yi, akwai wanda a tafashen shi za ka sha, akwai wanda kuma kamar na ɓangaren zazzaɓi ya ce to ba za ka sha shi da zafi ba, musamman zazzaɓin yana haifar da zafi jiki, to sai ka sha shi da sanyi. In kuma sanyin jiki yake bayarwa balgami, sai ka sha shi da zafi. Duk ya kawo irin wayannan abubuwan. To sai na gaba. Ƙila sai ka ji nan ɗinka yana ciwo, ya haɗa har da gadon bayanka, duk ya riƙe. Sannan ya zo nan tsakiyan ƙirjinka ya riƙe, shi ma ya haɗa da wannan ƙashin ta nan, ya haɗa da ta nan. Sannan sai ka ji ba ka bacci, kanka yana ciwo, gaɓoɓinka babu ƙarfi, kana yawan jin yunwa, nan da nan ka ji yunwa, nan da nan ka fara cin abincin kuma ka ƙoshi, ba za ka iya ci ba. In ka ci abincin sai ka ji abincin ya zo ya tsaya kaman a nan ne, ya ƙi ya sauka. Sai dai ka yi ta gyatsa, ka yi ta gyatsa, ka yi ta gyatsa. In ya fara ƙarfi, ya fara ƙarfi, sai ka ji wata rana in ka yi kaki sai ka ga jini. Saboda gyambo ne yana cin hanjin. In ka yi kashi sai ka ga jini a ciki. In ka yi amai wata rana sai ka ga ɗan ɗigon jini a ciki, wanda bai kamata dama a ga jini a cikin amanka ko yawunka ba ko a bayan garinka. In dai ka ga jini to wani abu dai ya faru a ciki. Ka yi gaggawa ka je a bincike ka. To akwai tsananin zafin jiki. Amma wanda ya zo ya taɓa jikinka shi ba zai ji zafin ba, amma kai jikinka yana dahuwa. An gane? Akwai wanda kuma shi ba zafin jikin yake ji ba, jikin ma shi sanyi yake. Kaga za ka ɗauko wancan ɗabi'ar ko in zafin yake sosai, ka gane a cikin maganin da za a yi amfani da shi akwai mai meye? Akwai in zafi ne akwai mai buruda a ciki, dole za a sa saboda ya rinƙa sauke wannan zafin da yake faruwa. In sanyi yake yi, dole a cikin maganin za ka saka mai yabusa ko?
To bari mu ba da magani shamil wanda malaman ɗibbu suke bayarwa in dai ulcer ne. Bari mu ɗan faffaɗi daban-daban. Akwai albabunaj a ciki. Albabunaj fure ne, yana nan nau'i nau'i nau'i, amma kowa ya san shi. Albabunaj shi ne, mene ne sunan shi? Chamomile suke kiran shi ne ko mene? Za ka gan shi wani ɗan fure ne haka. Eh?
Chamomile.
A'a, ba ca ba ne, ka ne.
Ka ne ko?
Eh, to wannan abun ka niƙe shi ya koma gari. Kawai ka rinƙa ɗiban ɗan teaspoon kana ɗan zubawa a ruwan zafi, a ruwa mai ɗumi kana sha abunka. Mun ce in yana sa ka zafin jiki, ka ga ba za ka sa ruwan ɗumi ba. Ko? In jikinka normal yake kuma sai ka sa mai ruwan zafi. Akwai wannan na farko. Sannan na biyu akwai na'ana. Akwai ganyen na'ana, domin shi yana gyara aljihazul hadami, wato wurin markaɗen abinci, yana gyara wannan ɓangaren. Don haka in ka tashi ma, in ka ga dama za ka iya siyo ganyen furen albabunaj ɗin, sai ka samo ganyen na'ana ɗin, sai ka, shi ne peppermint ko? Sai ka haɗa su a wuri guda, sai ka niƙe su su koma gari. Ga ƙanshi suna baka kuma ga magani yana maka. Kuma zai hana abinci ya dinga cushewa a cikin cikinka. Saboda ai ƙarancin ruwa ne a cikin hanji yake jawowa abun nan, kashi yake ƙarfi. Saboda ba ruɗuba sosai a jikin hanjin. To don haka sai ka ga in ka ci abinci ba ruwan da zai yi markaɗe da yawa. Don haka wannan yana yi. Sannan na gaba, eh, za ka iya sa suga, sai dai kuma sugan, maimakon suga ka sa mai zuma. Saboda zuma yana maganin ulcer shi kaɗai. Saboda daga cikin abun da ba a so mai ulcer ya yi amfani da shi akwai yawan shan zaƙi. Wanda za mu kawo abun da ya kamata ya bari, domin in bai bari ba ko ya sha maganin yana shan iska ne. To zai yi wannan. Sannan zai iya samun garin ruman. Sai dai garin ruman, malaman ɗibbu sun ce ga mai ulcer kada ya sha garin ruman zallan shi. Domin wasu da yawa sai ka ga sun zuba shi a roba su ce, sai su rubuta daga cikin maganin shi yana maganin ulcer, a sha da ruwan zafi. To zai ƙara maka ulcer. Saboda dalili yana da harun yabisun ne shi. Harun yabisun ne. To kuma cutar da take damunka ita ma harara ce take da shi. Saboda ai ba ga shi cuta ce wadda take ta samo asali daga jikin matsarman safarawi ba ce? Ai daga wannan maɗaciya ce har ta zo ta ya ɗiga acid ɗin yake cin hanjinka ai ko? Misali, to kuma sai ka sake ɗauko kuma harun ka sake zuba mishi. Me zai faru? Matsala ne zai faru. Don haka suka ce idan kana ruman ɗin yana maganinsa. To amma abin da ake so shine sai ka samo abin da ake kira irƙusus. Irƙusus. Eh, duk su malam sun san shi, wani abu ne kuma za ku san shi, irin masu ɗan tura irin dabino da waye, za ka ga suna cewa wai asuwaki, asuwakin maza ne ko asuwaki. Yana da zaƙi abun sosai a baki. In ka sa shi tun safe har dare za ka iya jin bakinka bai daina zaƙi ba. To sai a dafa wannan irƙusus ɗin kamar cokali ɗaya da shi garin ruman ɗin, shi ma kamar cokali ɗaya da ruwa cup ɗaya. In ka tafasa su sai ka tace. Ka ga ba ka sha garin ruman ɗin ba, ruwan garin ruman ka sha. Sai ka samu waraka. Amma in ka ce za ka sha garin ruman da ruwa, to ina gaya ma ulcer ka sake tashi zai. Sannan akwai kabeji. Idan akwai kabeji, shi ne malfuf. Idan ka samo kabeji, za ka yayyanka shi, ka yayyanka shi, ka yayyanka shi, sai ka shanya shi a inuwa ya bushe. In ya bushe sai ka niƙe garinsa. Shi ma ka rinƙa kwaɓa shi da zuma kana sha. Yana maganinsa. Kuma shan duka maganin ulcer in za ka sha kusan yanayin shansa iri ɗaya ne. An fi so ka sha da safe kafin ka karya. Bayan minti 15 sannan ka ci abinci. An gane? In dare ya yi kafin ka kwanta bacci shi ma haka sai ka sake yi. Sannan afuwan, sai kuma garin hulba da zuma shi ma. Saboda hulba yana da yauƙi.
Tare da shi. Zai rinƙa sauka a kan gyambon a hankali yana abun nan, ba zai zamto yana da ƙarfin da in ya sauka a cikin zai rinƙa kartan shi yana fama shi ba. Shi yauƙi in ya zo sulub kawai zai wuce, kuma zai je zai yi maganin wannan abun nan. Shi ma dai cokali 2 babba kafin a karya da daddare za a kwanta sai a abun nan. Sannan dole mutum ya guji duk abin da aka sa yeast a ciki. Fanke, biredi, meat pie, cake, waye, duk wayannan abubuwan. Zai rage shan abubuwa masu zaƙi, abubuwa masu gas zai guje su. Zai guji cin abubuwa wayanda suke da wahalan narkewa irin su doya. An gane, irin dankalin Hausa. An gane, suna da wahalan narkewa. Sannan soyayyun abubuwa ko mashwiyat, abubuwan da aka soya su. Saboda gyambo ne suna shiga, za su je su kama wannan gyambon. Haka duk abin da aka soya shi ka guje shi. Sannan kada ka ci abinci ka kwanta, daga ci sai kwanciya yana haifar da cututtuka kuma yana sanya, domin yawancin ɗabi'un mutanenmu yanzu shine da an ci abu, wani baya cin abincin daren shi sai zai kwanta. Da ya ci da ya kwanta, to yana haɗe da matsala. An gane ko? Sannan ba zai ci abubuwa masu tsami ba kamar yadda muka faɗi. Saboda kada mu buɗe mu ce tsami kaza kaza kuma wani ya je ya sha tsami. Kawai a bar shi, ba zai sha abu mai tsami ba. An gane? Ba zai ci abu mai yaji ba. An gane ko? Kaga duk abubuwan da ake gaya, kaga duk yana ishara ga cewa ulcer harun ce ita. So duk abubuwan da ake cewa kar ka ci, za ka same su zafi gare su. To sai ka guje su. Sannan ba shan ruwa mai tsananin sanyi. Sannan kada ka ci abu mai mugun zafi da yawa sosai, sai dai mai ɗumi, mu'tadil. Wannan shi ne, wallahu ta'ala a'lam. To,